Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, inda ake kawo muku labarai ta harshen Hausa wanda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku, tare da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 13. Miƙewa suka yi a tare ya nufi ɗakinsa. A tsaye Dada take har ya ɗauko ya dawo, hannunta riƙe da wayarta. Namba ya karanto mata ta saka sannan ta yi dialing. Bugu ɗaya ta shiga. Zama ta yi da sauri tana saka ta a handsfree, sai dai har ta gama ringing ɗin bai ɗaga ba. Ci gaba ta yi da kira, babu alamun za a ɗaga ɗin, haka ta haƙura ta bari an jima ta sake gwadawa, bai ɗaga ba. Kila baya kusa ne, idan ya gani zai kira na san. Ina ita Abidar take? Tana Kaduna ne ko Abuja? Wai Momi, ina ga tana Lagos. Yanzu ta fi zama a can ai saboda business ɗin nata ya fi yi a can haka. Ok yayi, ka gwada kira min shi zuwa anjima, idan ya ɗauka ka haɗa ni da shi. Ok to, bari na shiga na huta. Barin falon yayi, ita ma ta wuce ɗakinta tana tsammanin magana da Faruk ɗin kafin wayewar gari. Tun tana saka ran zai kira har ta haƙura ta kwanta. Da safe wajen ƙarfe 10 Daddy ya iso. Dama shi akwai shi da sammako saboda yanayin abubuwan nasa. Zuwa 11 suka isa gidan mai gari. Ciki mai gari ya shiga da su ya tura kiran su Inno. Lokacin ina zaune muna yar hira da Karime saƙon kiran ya zo. Hijabi na kawai na ɗora a saman kayan jikina muka tafi. Gabana na ta faɗuwa. Cikin gidan muka shiga. Yanayin takalman da na gani a ƙofar ɗakin ta sa jikina ya ɗan soma rawa. Riƙe ni Inno ta yi muka shiga da sallama. Duk suka zubo mana ido. A ɗaɗɗare na zauna gefen Inno, kaina a ƙasa na gaishe su. Sannan suka gaisa da kawu ƙanin baba da Inno. Kamar wancan karon, yanzu ma mai gari ne ya sake sabon jawabi sannan ya ba wa Daddy damar jin ta bakinsa. Wayar Dada ce ta hau burari alamun kira ya shigo. Ɗan dakatawa Daddy ya yi ta ciro wayar. Da sauri ta furta "Alhamdulillah." Ta ɗaga ta saka a handsfree. "Assalamu alaikum." Muryarsa ta daki dodon kunne na, wani irin zabura ne daga zaune. Kowa ya zuba wa wayar ido kamar shi ɗin ne a wajen. Daddy ne ya miƙa hannu ya karɓi wayar. "Kana ji na? Daddy, barka da warhaka, ina kwana? Lafiya, kana ji na? Ba wani dogon bayani muke buƙata ba. Ina fatan kana hayyacinka dai ko?" "Eh Daddy, a hayyacina nake." "Good. Menene haƙiƙanin gaskiyar takardar sakin da ka aiko wa matarka?" Shiru ya yi kamar baya kan layin, har sai da Daddy ya ce, "Ka ji abin da na ce ko?" "Na ji Daddy." "To ina jin ka. Me ya faru ka sake ta? Wani laifin ta yi maka ne ko menene?" Kai tsaye ya ce, "Babu laifin komai. Kawai zamanmu ne ya ƙare." Da sauri na ɗago, ina son sake tabbatarwa kaina wannan ba Faruk ɗina ba ne. "Haka kawai kenan ka sake ta ba tare da laifin komai ba?" "Eh, haka nan ne, babu laifin da ta yi min." Share zufa na ga Dada ta yi, Inno kuwa kamar ba ta wajen, kuma baka isa ka gane yanayin da take ciki ba. Ni kuwa sai na ji kamar yanzu ne komai yake faruwa, jikina har rawa yake. Na kasa yarda da abin da kunnuwana ke jiye min. Ina kallo Dada ta karɓi wayar cikin ɓacin rai ta ce, "Babana, kai ne kuwa? Ka san me kake cewa? Kana nufin duk abin da ke jikin takardar nan kai ne ka rubuta shi, kuma shi ne gaskiyar abin da yake faruwa?" Babu ko ɗigon tsoro balle damuwa a cikin muryarsa. Kai tsaye ya ce, "Ni ne da kaina, kuma duk abin da ke rubuce a ciki shine gaskiyar magana. Ku yi haƙuri idan na ɓata muku. Allah ya huci zuciyar kowa." Kafin ta samu damar sake wata magana kiran ya katse. Da sauri ta yi ƙoƙarin sake kira, Daddy ya dakatar da ita. "Kar ki kira shi Dada, bar shi kawai. Ni ya wulaƙanta ya nuna wa duniya ban isa da shi ba. Babu komai amma." Ka yi haƙuri Alhaji, yaran yanzu ne sai addu'a. Idan ka biye tasu sai ka yi musu mugun baki. Mai gari ya katse shi, sannan ya mai da kallonsa wajen da muke zaune. To kun ji dai daga bakin yaron. Duk da dukkaninmu babu wanda zancen nasa ya yi wa daɗi, amma dole haka za mu haƙura. Aure ya riga ya ƙare, dama shi rai ne da shi, idan kwanansa ya ƙare ko ana so ko ba a so dole a haƙura.
Amma ba wai na katse ka ba ne, yarinyar nan fa tana ɗauke da juna biyu, ya kamata a duba lamarin nan. Kawu ya ce yana duban mai gari da Dadi. Juna biyu? Suka haɗa baki a tare cikin tsananin mamaki. Tabbas tana ɗauke da juna biyu, ni da kaina na ga sakamakon gwajin da aka yi mata, a cewar Dada tana duban Dadi. Amma shine yaron nan zai mai da mu 'yan iska? La ilaha illallahu. Wallahi da ni yake magana, yayi maganar a fusace. Mu bi komai a sannu Alhaji, idan ya so sai a sake tuntuɓar shi yaron kan maganar cikin, a cewar mai gari. Babu buƙatar hakan, dan yaro ya riga ya nuna ɓaro-ɓaro babu wani abu da ya haɗa shi da ita, don haka magana ta ƙare. Duk muka juyo da sauri. Momi ce tana tsaye, ta yi kyau ainun cikin shigar alfarma. Kallon juna suka yi ita da Dada, kafin cikin ɓacin rai Dadi ya ce, "Me kike yi a nan, Abida?" A gadarance ta ce, "Abin da ya kawo ka, shi ya kawo ni. Ka san dai ina da haƙƙi akan Faruk ko? Wancan lokacin na ƙyale ka ne da kai ƙoƙarin ɓata min rayuwar yaro. Aka yi masa sharrin da kai kanka ka san ba shi ne ya aikata ba. Shi ne yanzu za a sake ruguza min rayuwarsa bayan Allah ya taimake ni ya gane gaskiya. Na ji komai a wajen Ja'afar tun ranar da abin ya faru har zuwa zaman da za ku yi a nan ɗin. Dalilin zuwa na kenan saboda na karɓi wa ɗana 'yanci." "Ɗanki? Ashe dama kina da ɗa?" "Ka fi kowa sani ai. Ba ni da lokacin amsa maka wannan tambayar. Maganar ɗana na zo. Babu kuma uban da ya isa ya tilasta masa aikata abin da bai yi niyya ba." Kasa magana Dadi ya yi saboda tsananin kunyar da ta rufe shi. Ƙasa ya yi da kansa kawai yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shige. Jawabi ta shiga korowa mai gari, a ƙarshe ta ce Faruk ba zai karɓi cikin jikinta ba don ba nasa ba ne. Tunda ake maganganun nan jikina yake rawa kamar mazari, tuni zuciyata ta ƙeƙashe, hawayen da ke faman kai kawo a saman fuskata ya bushe. Cikin dakiya na tashi, na isa tsakiyar wajen, hannuna biyu na haɗa waje ɗaya cikin wani irin yanayi na ce, "Ina roƙon duk wanda yake wajen nan da ya yi haƙuri da abin da yake faruwa. Ni kaina ban san menene matsalar ba, sannan ina neman wa ya Faruk afuwa a wajen ku iyayensa. Tabbas ba shi da laifi ko ɗaya a cikin duk wani abu da ake tuhumarsa, hasali ma shi taimako na yayi. Daga rana irin ta yau na bar maganar nan, zan ci gaba da rayuwata a matsayin wadda bata taɓa saninsa ba. Zan mai da shi, zan ci gaba da rainon abin da ke cikina har zuwa ranar da zai zo duniya. Ina fatan hakan ya faranta wa kowa." Ina kaiwa nan ya juya da sauri. Na juya da sauri, zuciyata na tafasa na bar ɗakin. Ina ji suna ƙwala min kira ban saurara ba, dan ba na jin zan iya sauraron duk wani abu da za su ce min. Maganar da aka yi da ya Faruk a waya kaɗai ta ishe ni. Ba na buƙatar jin sauran wani bayani. A yau na tabbatar da na rasa shi, rashi na har abada. Zan sake sabuwar rayuwa, duk da ba zan ce zan manta da shi a rayuwata ba, amma tabbas zan ajiye dukkan shafukan rayuwarmu tare a baya. Zan buɗe sabon shafin rayuwar da bani da masaniyar inda za ta kai ni. Aminatu, ina so ki yi haƙuri, ina so ki zama abar alfahari sanda za ki sadu da sanyin idaniyarki. Waɗannan su ne maganganunsa a kullum gare ni, wanda ba ni da masaniyar haƙiƙanin abin da suke nufi, sai dai yau na yi wa kaina alƙawarin zan ɗauke su a matsayin wani tsani na matakin rayuwar da zan shiga a nan gaba. Hanya kawai nake haɗawa da taimakon Allah na isa gida. Da sauri Karime ta riƙe ni, tana ƙoƙarin riƙe ni na raɓa ta gefenta. Na shiga ɗaki na haɗa kaina da gwiwa cikin rashin sanin makomata. A kaina ta zo ta tsaya tana min magiyar na sanar da ita abin da yake faruwa. Ban iya ce mata ƙala ba, har na gaji na sami gefe na zauna tana rafka tagumi. A tare suka shigo gidan, kai tsaye ɗakin Inno suka shiga. Dada ta ƙaraso gare ni tana ɗaga ni. "Aminatu, tashi zaki mu tafi, mun gama magana da mamanki, ba zan iya ƙyale ki ki raini cikin nan ke kaɗai ba, maza tashi kin ji." Janye jikina na yi a hankali na matsa gefe ina kallon ta. "Ki yi haƙuri Dada, ba zan bi ki ba. Na gode da halaccin da kuka nuna min, sai dai na yanke shawarar nisantar duk wani abu da ya danganci ya Faruk. Ina ganin hakan da zan yi shine kawai mafita a gare mu. Ki yi haƙuri." "Ya za ki ce haka? Kina nufin kin karaya? Kin haƙura kenan? Ni sam ban yarda da Faruk zai aikata ba.
Akwai dai matsala, ki bi ni mu je insha Allah za mu ga bakin zaren. Ki yi haƙuri don Allah, ba zan iya bin ki ba, hakan na iya haifar da matsala gagaruma a cikin ahalinki, sannan Momi ba za ta taɓa karɓata ba. Zan yi rayuwata, zan zauna a nan tare da 'yan uwana don Allah. Aminatu, ƙasa na tsuguna ina kama ƙafarta, ki yi haƙuri Dada, ki yi haƙuri. Kuka ta saka ba tare da ta yi magana ba ta juya da sauri ta bar ɗakin. Ya Allah, na furta da ƙarfi ina zama a ƙasa, kaina kamar zai rabe biyu saboda tsananin ciwo. Matsowa Inno ta yi tana kallo na, kin tabbata ba za ki bi ta ba? Zaman nan ba zai miki daɗi ba, kin ga yanzu da da ba ɗaya ba ce. Girgiza kai na yi, ki yi haƙuri amma ba zan bi ta ba. Shi kenan, ki daina kuka kar kanki yayi ciwo, tashi ki kwanta a saman gado, zan je na yi mata bayani yadda za ta gane. Tashi ne jikina na rawa na hau gadon na kwanta, ina lumshe idona. Duk hikimar da ake a gidan nan miƙewa da kwanciyar duk hikimar da ake a gidan nan miƙe daga kwanciyar da na yi. Sake juyawa na yi na mai da kaina ɗayan ɓarin. Daga daren jiya zuwa yau na riga na gama yankewa kaina hukuncin da nake ganin shine zai yi daidai da rayuwata. Tsawon lokaci na ɗauka ina kwancen har lokacin da Inno ta shigo ɗauke da kwano a kusa da ƙafata ta ajiye ta. Tashi maza ki ci abinci, sai ku je can gidanki ki ɗauko abin da za ki ɗauka. To, na ce ina tashi. Ajiyar zuciya na sauke, na jawo kwanon. Fara fita na yi na wanke hannuna da bakina, na dawo na zauna na shiga cin abincin a hankali. Ina gamawa na canja kayan jikina, na zura hijabi da takalmi na fito. Ɗakin Baba na shiga na gaida shi, na duba jikin shi sannan muka tafi ni da Yalwati. Da yake safiya ce ba mu haɗu da wasu mutane masu yawa ba muka gaisa muka isa gidan. Sojoji ne tsaye a gate ɗin, sai Ja'afar da ke magana da ɗaya daga cikinsu. Yana hango mu ya taho yana faɗaɗa fara'ar fuskarsa. Sannunku da zuwa, ya ce yana tsayawa a gabana. Sai da na ɗan ji wani iri don sosai suke yanayi da ya Faruk. Dakewa na yi muka gaisa, yanayin yadda yake kallo na ya sa na ɗan ji babu daɗi. Na yi ƙasa da kaina har muka shiga gidan ban ɗago ba. Dadi na zaune suna magana da Dada muka shigo. Da sauri ta miƙe tana riƙo ni fuskarta kamar za ta yi me saboda tsananin farin cikin ganinmu. Aminatu, kin canza shawara ko? Yadda ta yi maganar cikin farin ciki ya sa na ji kunya. A hankali na zame jikina na tsuguna a ƙasa na furta, ina kwana Dada. Lafiya lau Aminatu, na san dama za ki canza shawara. Na gode sosai da kika yarda za ki bi ni. Sai ta mai da hankalinta kan Yalwati cikin fara'a ta ce, sannunku da zuwa. Yauwa, ina kwana Hajiya? Lafiya lau, ku zauna mana. Zama ta yi a kujerar da ke hanya, ni kuma na sake gyara zama na a ƙasan da nake. Sabuwar gaisuwa suka sake sannan suka gaisa da Dadi da ya gama waya. A hankali na ɗago kaina cikin girmamawa na gaishe shi. A sake ya amsa yana nazari na. Komawa Dada ta yi ta zauna sannan ta ce, Aminatu, zo matso kin ji? Jan jiki na yi na matsa gabanta cikin rashin sanin yadda za ta ɗauki abin na ce, Dada, zan ɗau kayana ne da abubuwan makaranta. Ba za ki bi ni ba kenan? Ta yi tambayar tana ɓata rai. Zan yi magana Dadi ya katse ni. Ki yi haƙuri Dada, tabbas tana da babban uzurinta na ƙin amincewa ɗin. Aminatu, ki yi haƙuri kin ji? Kowacce rayuwa cike take da ƙalubale. Idan ka yi haƙuri sai ka ga ka ci riba. Tabbas na san ba a kyauta miki ba, amma ba ni da yadda zan yi. Ki yi haƙuri kin ji? Ban iya magana ba sai ɗaga kai kawai da nake kamar ƙadangaruwa. Nasiha ya shiga yi min sosai sannan ya bani tabbacin duk yadda zai yi zai nemi Faruk ya ji komai, sannan maganar ciki sun karɓa, sun tabbata ba zan taɓa yin wani abu da zai ɓata sunana ba. Ɗorawa ta yi. Zan yi ƙoƙarin ganin na kula da komai naki har zuwa lokacin da zaki sauka lafiya. Mun riga mun yi maganar jiya, yanzu ki cire duk wata damuwa a ranki, ki fawwala wa Allah komai. Insha Allah, na gode, Allah ya ƙara girma. Wayarsa ce ta yi ƙara, miƙewa ya yi ya bar falon. Hawaye na ji ya zubo min, na yi saurin mai da su ina ba wa kaina ƙwarin gwiwar ba zan yi kuka ba, musamman a gaban Dada. Bata ce min ƙala ba, sai kawai ta mai da hankalinta wajen Yalwati tana magana tana mata 'yan tambayoyi. Miƙewa na yi tsam, suka bi ni da ido.
A hankali na nufi ɗakin, cikin taraddadin abin da zan tarar ɗin. Turawa na yi, ƙamshin turarensa ya daki ƙofofin hancina. Babu abu ɗaya na ɗakin da ya canja, yana nan tun ranar da muka bar shi, ba tare da sanin cewa na bar shi har abada ba. Kaina ne ya hau juyawa, na yi saurin dafewa na shiga harhaɗa duk abubuwan da na san nawa ne. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na haɗa komai waje ɗaya. Kallon wardrobe ɗinsa na yi, zuciyata ta kasa haƙuri. Hannu na sa na buɗe, babban album ɗinsa ya faɗo. Tsugunawa na yi na ɗauka a hankali na shiga buɗewa. Ɗaya bayan ɗaya nake bin hotunan da kallo, ƙwalla na taruwa a idona. Jin takun tafiya ya sa na yi saurin tashi, na ciri guda ɗaya na tura cikin jakata, na maida sauran tare na rufe wardrobe ɗin. Juyowa na yi da nufin tafiya muka haɗa ido. Tana tsaye ta zuba min ido tana murmushi, murmushi mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Ɗauke kaina na yi na tattara kayana zan bar ɗakin. Ta gefenta na zo wucewa a hankali ta ce, "Ina kwana?" Bata amsa ba, dama na san ba za ta amsa ɗin ba, sai dai har lokacin idonta na kaina. Kallon da na rasa na menene. Raɓewa na yi na wuce kawai ba tare da na sake cewa komai ba. Ina zuwa falon na tarar da Dada tana zaune tana juya wayar hannunta. Ƙasa na tsuguna cikin dakiya na ce, "Na gama zan tafi, Dada." Girgiza kai na ga ta yi, ta miƙo min 'yar ƙaramar jakar hannu. Ajiye kayan hannuna na yi na karɓa ina kallonta. "Karɓi ki ajiye wajenki. Insha Allah zan dinga zuwa ina duba ki lokaci zuwa lokaci. Ki kula da kanki kin ji? Allah yana tare da ke." Na gode sosai Dada, ban san da wane bakin zan gode miki ba. Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi. Da sauri ta tashi ta shige ɗakinta ba tare da ta ce komai ba. Jikina a matuƙar sanyaye na miƙe ina ƙarewa ko'ina kallo. Yalwa ce ta taya ni ɗaukar kayan muka fito. Da sauri ya tare mu ya karɓi kayan hannunmu, har lokacin idanunsa na kaina. Dadi ya ce na miƙa su saboda mutane su muka bi bayansa. Ya saka kayan a boot muka fita. Har ƙofar gida ya kai mu sannan ya taya mu sauke kayan yara suka ɗauka muka shige ciki. Ɗaki na wuce kai tsaye na ajiye kayan, na jawo jakar Dada na buɗe. Waya ce 'yar ƙarama sai kuɗi masu yawa. Murmushi na yi na ciri wayar na ajiye jakar ina ƙoƙarin kunna wayar. Lambobi biyu na gani a kai, ɗaya an saka "My number", sai ɗayar da ke rubuce da babban baƙi "Babana". Zuba wa lambar ido na yi ina kallo. Babu shakka lambar Ya Faruk ce. Shiru na yi ina tunanin abin da zan yi da ita da Dada ta yi min saving ɗinta a kai, sai dai ba ni da amsar hakan. Ajiyewa na yi kawai na shiga wata sabgar ina ƙoƙarin ganin na manta da damuwata. Kwana 3 da tafiyar su Dada sai ga kiranta. Da murna na ɗaga muka gaisa, ta tambaye ni idan akwai matsala. Hira muka ɗan yi sannan ta kashe bayan ta ƙara jaddada min kalmar nan ta haƙuri tana riga wadda na riga na haddace ta. Tun daga lokacin muke waya sosai, wani lokacin na ga shiru nakan kira ta muyi hira sosai. Wata rana muna waya take min maganar JAMB. Tabbas ni ma dama ina son yi ɗin, sai dai idan na duba yanayin da nake ciki sai na ce na jira wata shekarar. Ko da na faɗa mata uzurina bata amince ba, a wannan shekarar take so na yi. Babu inda raino ko ciki ke hana karatu. Dole na amince na shiga tunanin yadda komai zai kasance. Bayan wata 2. Kash jama'a, lokaci fa ya ƙarato, ba mu san me zai faru bayan wata 2 ba. Sai dai in mun haɗu da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin da ke cewa na bar ku lafiya.